To amma masu son zuciya daga cikinsu sai su yi ta surutu. Ni abin yana bani mamaki, malaman bidiya irin yadda suke kasa fahimta al'amura. Da zai bisa tsautsayi, ka san wani mutumin in ka gan shi ko a social media tsautsayi ne wallahi, sai dai alal lalurata ka saurare shi ka wuce. Wani malami da ake jin nauyi yana wani bayani wacewa yaya za a yi Malam Lawan ya kafa musu dalili da littattafan cikin gidansu, saboda tsarkinsu ne. Ba shi kenan ba. Yanzu idan kana inkarin abu baka yadda da shi ba, sai aka kafa dalilin a cikin gidanku, ai ana ganin kamar wannan gidan naku kai a gurinka ba abin da ya fi tsarki kamar a kafa ma dalili da gidanku. Maimakon kai taimama aka ce ga ruwan alwala, ba shi kenan ba. Aka ɗauko ma littattafan wasu ko bayanan wasu, ƙila ka ce baka yadda ba, amma idan aka kawo abin da kai imani da shi, wanda ka yadda da shi, kana ganin aƙidar ku ɗaya ya faɗa, to menene tashin hankali kuma? Wai sai dai yanzu a fita a je a yi da malikiya. Kuma babban malami ya dinga cewa wai ko littafi miliyan 1 Malam Lawan zai zo da shi, shi kuma zai zauna da ka. To ai kun zauna ɗin kuma baka iya karewan ba a lokacin, sai fa bayan ka tafi ka samu wannan tunanin fa. Lokacin ga ka ga Malam Lawan ɗin fa, ga littafin yana buɗewa, baka ce zo da littafi miliyan 1 ba. Lokacin da ake bayanin ga fili ga mai doki, ga fili ga doki ga mai doki, saura sukuwa, baka yi sukuwar ba. Kuma daga baya ka zo ka ce a zo ma da littafi miliyan 1? Aba akramukumullah, wannan maganar ai ana buƙatar tawadu da kankan da kai, bata dace da mutum wanda yake babba ma ya faɗi irin wannan maganar ba, tsakani da Allah bata ma dace ba. Wallahi muna ta bin abubuwa ne a sannu a hankali da girmamawa da mutuntawa, ba don komai ba saboda mas'ala ce da muke ganin za a iya warware ta. Wani kuma can naji yana cewa wai shi ma Lawan sai dai a kai shi kotu. An zo an zauna, an ba wa kowa daga cikinku fa'ida ya tafi da ita, manyanku sun tafi da fa'ida gida, kuma yanzu a zo a zauna a yi mai? In an je kotu shi alƙalin ba hujja yake buƙata ba ne ko ma waye? To menene dalilin ku sai an je kotu? Saboda abin da aka faɗa ba a gamsar ba. Duniya ce fa yanzu ta gamsu Malam Lawan ya ba da hujjoji ya kare kansa. Sai wani malami yake cewa to ai inda aka samu matsala, shi cewa annabi yana da kaciya ɗin falala ne, shi kuma Malam Lawan ya dinga kore falalar. Da haka mai i kore shi har yanzu bai ga abin da Malam Lawan ya kore ba. Da haka idan ka kore abin da yake falala zuwa ga annabi, ka yi laifi. To kaga a nan ne zaka gane cewa akwai mutumin da duk yanda zaka biya masa karatu, da dai ka zauna kana biya ma Qur'ani, kwara ka ɗauko Attaura ko Zabura ka biya masa, dan ya sai ya fi gane wannan. An gaya maka abin nan ba mu'ujiza ba ne, shine abin farko da ake so kowa ya ɗauka. Ita mu'ujiza in aka bawa annabi ba a bawa waninsa. Shi kuma batun ku na shayi ɗin nan ba mu'ujiza ba ne, saboda an samu wasu waɗanda suka yi musharaka in ya tabbata da annabi kila kenan a ciki. To shi Malam Lawan ya ce ko na minti ɗaya bai yadda an haifi annabi a haka ba, dan ba mu'ujiza ba ne ba. Kuma ba yanda za a yi waɗancan nau'in ababai a same su da wannan kuma ka jingina wa annabi, shine korewar. Wani ne ya ce sarkin Kano yatsunsu shida, na ce ƙarya kake yi, ko cindo sarki ba ya da shi, ko ba haka ba ne ba? Na ce yatsunsa biyar irin na kowa da Allah ya masa na karamci. Ka ce ai wallahi shida ne yatsunsa. Na ce ni fa na gaisa da sarki na ga yatsunsa biyar ne. Ka ce a yatsunsa fa shida ne. Sai na ce to kaga, je ka duba wane da yake sai da kaza akan hanya, ko kuma wane kaza, shi ma fa yatsunsa shida ne. In kana ɗauka falala ne, wanan nan ma fa gashi nan yana da shi, amma da za ka je ka ga hannun yatsun sarki ƙwaya shida ne da shi, ƙwaya biyar ne da shi. Dan Allah yanzu wane ne ya tabbatar da abu mai kyau zuwa ga sarki, wane ne ya kore wa sarki? Ni da na ce biyar ne, haka Allah ya yi shi, kuma aka je aka gani biyar ne. Na gama magana ko ban gama ba? Kai da ka ce shida ne, aka je aka samu wani mutum wanda bai kai sarki ba ma akan hanya yana sai da abu guda shida ne. Yanzu kai ka kamanta sarki da me? Da abin da bai dace da sarki ba. Ni ina gaya maka annabi na salawatu rabbi wa salamu alai Ya girmama a jingina masa wannan. Kai kana cewa lallai ga wasu suna da shi, shi ma yana da shi. Ni kuma ina gaya ma a'a, abinda Allah ya yi wa annabi shine ya yi Isra'i da Miraji da shi, bai yi da kowa a duniya ba ban da shi. To wa yake nuna annabi yana da girma kenan? To wannan shine fa rigimar fa. Ni abin da na fahimta da yan bidiya a wannan zamanin abu ɗaya ne wallahi. Kun san me? So suke kawai su shagalar da ahli sunna, shine kawai. An riga an fahimci da awar sunna, an fahimci karantarwar sunna. To yanzu idan suna shigo da wa'annan, gobe su ce sun kai wani ƙara, jibi su ce sun kai wani ƙara, su ta shagalar da mutane a ta wannan hayaniyar. Kuma in ba a yi hattara ba, wannan abin yahudanci ya fara shigowa. Saboda ba a jima ba yanzu 'yan ƙur'ani sun je sun haɗu da 'yan ƙungiyar kan da wasu daga cikin malaman ɗariƙa, za a yi alliance. Kawai sai muka ji ɓullar me? Donald Trump. Ko Kirista su kuma sun je sun saka wa 'yan Najeriya ma gaba ɗaya aiki. Trump ya ce rushe ba zai yi. Wai musulmi na wai a Najeriya wai yake kashe Kirista. Kai, arne arne ne. Kun ga Donald Trump? Kuna ganin wannan abun kamar da wasa ne, ba fa da wasa yake yi ba. Akwai wani makirci ne on the ground cewa ana addini sosai. Kuma wannan masifa in ta zo, ko ku kula da kyau, na rantse da Allah ba mu ne muke cikin tashin hankali ba. To dan Najeriya wani yanzu in ya san inda bam ɗin yake da ba sai ya riga ka zuwa ba. A wahalar da mutane suke ciki, wani ba sai ya riga ka zuwa ba. Me ya rage wa mutane? Me wani jin daɗi da muke ciki? Ƙasa kai ta kanka, mulki zai tsaya cak in aka fara wannan bala'i. Mu kuma dama 'yan neman shahada ne, Allah ya sa mu cika da imani. Me namu? Masifa ce ba a fatanta, Allah kai mana maganinta. Allah kuma ka mayar musu da kai bata talauce ba. Bashi ne yanzu shugaba Tinubu ya daina karɓa a gurinku, ya daina alaka da ku, da Faransa yake yi. Abu na uku, Dangote ya zo ya yi refinery, ana tunanin za ta shayar da Afirka, nan gaba ma kila ta shayar da duniya mai. Yanzu Najeriya ba lallai ta kai muku man ku tace mata ba. Wannan hassada ce fa kawai ake so yanzu sai a samu a gaba a laƙume mu. To Allah ya isa. Dolo Trump dai ya matsa can kwalo faɗa da yake, ka san in yi wani ɗan kannara idan sai ga ya koma mage-mage haka. Allah ya tsine wa Trump, Allah ya tsine wa Trump, Allah ya jefa masa zazzaɓi mai zafi, Allah ya sa masa firgici. Allah muna tawassali da duk abin da muka yi daidai, duk wanda yake neman wannan ƙasar da masifa, Allah ka mayar masa. To Trump yanzu kai in ba hauka ba, America ta yi faɗa da Najeriya, me zaki? To da me faɗa ai faɗan a Najeriya ne? Mu ba mu da uranium ko ba mu da duk wani makamin ƙare, ga tsinannu can da bala'in ma suke nema. Ku tunkare su mana yanzu. North Korea su ba bala'i suke nema ba? Ku je ku tunkari North Korea ko ku tunkari China, sai a ce sa'a da sa'a za su yi faɗa. Amma Najeriya me za ta iya yi? Raini ne fa kawai. Duk ƙasashen duniyan nan ba mai son zaman lafiya irin Najeriya, amma an ce wai da mu ake so a yi faɗa. To mu ba ma son faɗa ko? Misali faɗa ba dai sai kana so ba. To in zaluntar mu za a yi, a'a, Amerika zo ki zalunce mu. Wannan kawai ki gaya wa duniya, ina so in murƙushe wata ƙasa da nake son in zalunce ta. State ɗaya a Amerika fa ya fi Najeriya sau 5. State ɗaya kawai, state ɗaya a Najeriya, a Amerika state ɗaya ba wallahi ya fi Najeriya girma sau 5. To me alaƙar mu da ke? Amma su gani suke kamar za su iya nasara da mu ko? Haka suke gani, ba kuma haka al'amarin Allah yake ba. Wato Dolo Trump ɗin nan ba ƙaramin mutumin banza ba ne ba. Haka kawai ka ce mu da mu za ka yi faɗa, akan me za ka yi faɗa da mu? Mu ina ruwanmu da kai? To amma muna da abin da mashinsa ya fi bindigar da yake takama da ita da bom ɗin da yake takama da ita. Mu muna da shi a cikin wannan littafinmu na Alƙur'ani, muna da abin da daga inda kake wallahi za mu rikita ma lissafi. Wallahi daga inda kake, na rantse da girman Allah, za mu iya rikita ma lissafi. Kaga wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minar, za mu yi maganinka, za mu yi maganinka, za ka gane baka da wayo. Wallahi tallahi, wallahi sai ka gane baka da wayo, wallahi tallahi.
Wannan Ƙur'anin da muke da shi wasa ne? Wallahi za mu iya azumin rana ɗaya in wallahi ka mutu ka daina yawo. In kana wasa, wallahi dukkanmu mu ɗau azumi, muna buɗe baki mu ce Allah ka kashe Donald Trump, wallahi Allah sai ya amsa. Ba zai ƙara kwana ɗaya a duniya ba wallahi. Mu matsalar da kuke gani, mu musulmai, wallahi wallahi muna da abin da ya fi bom, wallahi ya fi bom. Mun fa ga rayuwar Annabi Muhammad da mushrikan Maka da 'yan Ahzab. Duniya ce fa ta taru akan Annabi fa. Mu da muke da Allah da ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. Daga nan za mu jefa addu'a Allah ya rugurguza Pentagon da Hexagon da duk abin da kuke takama da shi. Kuma wallahi mun yadda Allah zai iya haka. Ba mu taɓa shakka za Allah zai amshi addu'ar mu. Ka taɓa mu, mu ƴan kaga dai ba mu da makami ko in ka fasa Allah ya tsine maka albarka. Kai taɓa mun ka gani, wallahi rana ɗaya za mu daina bacci kawai, kowa ya tashi a yi tsayawar dare, mu ɗaga hannu mu ce Allah, Trump kawai shine ya dame mu. Ka ga yaya Allah yake yi. Wa kam min fi'atin qalilatin galabat ne bi mai ka'idar nake so ku kiyaye, bi mai daban da bindiga da me za a yi nasara? Bi iznillah. Kai Trump baka da hankali, wallahi baka da hankali. Ba a faɗa da 'yan Najeriya, mu majorityn mu musulmai ne. Wallahi wallahi a cikinmu akwai mayu wanda ko magana suka yi maka baki ka shiga uku wallahi. Baki kawai wani in yi ma wallahi ka shiga uku. Wallahi baki kawai wallahi in wani ya maka ka shiga uku. Wallahi ka ba a hankali. Ƙwara ka zauna a baka labari, mu wasu irin mutane ne da ba ma faɗa. Shi sa ma mu muke zaune ƙalau. Amma matsalar wannan Ƙur'anin da muke da shi ba abun wasa ba ne wallahi. Wallahu ghalibun ala amri. Allah ne yake da rinjaye akan al'amari. Su mahaukata ne. Su irin abubuwan nan na zahiri kawai suke kallo, suke ganin kamar cewa sun gama nasara saboda yana da bindiga. Mu da muke da addu'ar da bindigar taka wallahi bata isa ta tashi ba. Kuma mu fa kaga mu fa a cikin mu fa akwai wanda ba sa tsoron mutuwan ba. Kai kake tsoron mutuwar. Yanzu da za a buga bom sai ya kasa shiga inda zai shiga. Amma mu anan mutuwa wani sabon abu ne. Haka kawai ma fa mu mutuwa muke yi. Ko ba haka bane ba? Wallahi haka kawai ma mutum ma mutuwa yake yi. To me wani sabo a mutuwa? Kai kake tsoronta. Mu muke da tarihin mazajen da suke haƙa rami su sa ƙafarsu su binne a cikin ramin su ce wallahi ba za su matsa da nan ba sai Allah ya karɓi ransu. A cikin musulmai sahabbai, Bara ibn Malik da ya fito yaƙi ɗaga hannu ya sama ya ce Allah wallahi yau sai ka kashe ni na samu shahada. Na je yaƙi kaza, na je yaƙi kaza, na je kaza, ban mutu ba. Shi kuma Annabi ya ba shi labarin in ya roƙi Allah, Allah yana amsa. Ran nan da ya fito zai je yaƙin ya ce Allah na rantse da kai wannan yaƙin da zan fito sai ka kashe ni a cikin sa ne shahada, ba zan koma gida ba. Mu ba a cikin mu muke da wayannan. Khalid bin Walid kuka yake da hawaye ya ce wai yau ni ne Khalid dan Walid zan mutu akan shimfiɗa, abun kunya ya gama tabbata a gare ni in mutu akan shimfiɗa. Mu da muke da wayannan aka makalla, mu da muka yadda cewa in mun mutu in Allah ya yadda shahada za mu, zunubin da muka ɗauka ma ba mu san yadda za mu yi da shi ba. Dama kwara ɗan taho da ƴar shahada, ita shahada ce za ta zama CA. Kuma talaucin da yake cikin mu, talakawan cikin mu, aka makalla ba kwara ma mutum a yi masa rijista bai ƙara gaba. Wallahi mu mutuwar mu ba asara bace ba. Wallahi mutuwar musulmi ba asara bace ba. Kana fa shiga kabari fa in kai mumini ne na gaskiya sai kai nadamar kwanakin da kai a duniya saboda daɗin da zaka fara tararwa tun a cikin kabarinka. An cire ma subsidy, ka zo ka ƙara samu. Amma dai wallahi sai dai a yi ragas. Abubuwan da muke da su wannan Allah ya kai mu Ramadan, duk sai mu sanar a masallatai, duk tarawi ɗaya a maka addu'a mai zafin tsiya ka sha mamaki. Ko Juma'a ta zo kowane malami ya hau mumbari ya yi addu'a mu ce Allah iya kukan mu abu ɗaya ne kawai, ka kashe Donald Trump. Tunda America ba duka ne suke mana laifi ba. Ya sha mamaki. Dan halakka fasa. Wani ya bugo min waya ya tsorata a zan ce tsoron me kake ji, nawa ka tara da baka so ka mutu? Hankalinsa ya tashi, America, America ta nace kada laka fara can. Wallahi alazim ɗazu muka yi waya da wani, wai shi hankalinsa ya tashi Donald Trump ɗin nan. Nace ko da gaske yake Kai in ka mutu me damuwa kai? A yanzu wanda zai kasa bacci shugaban ƙasa, ko ba ka bane? Irin su Dangwatan nan, ko an riga an babbaza capacity ko ina, ko ba ka bane ba? To amma ni mai karanta Qur'ani ko hadisi, in na mutu ma wani Allah zai kawo. Me wani sabo? Me matsalar mu? Ba mu da wata matsala. Kar wani a cikin ku da Allah ya taro da kansa hankali. Amma gashi duk wanda ya addu'a ya sallah daga yau, ka ce Allah ku mana maganin Donald Trump da shi da munafukan arnan Najeriya, Allah kai mana maganin su. Wannan yana nuna da kidnapping da Boko Haram da duk masifan da muke fama da su a Zamfara da ina ne, wallahi tallahi akwai kyakkyawan zaton akwai mutanen da su suka samu a gaba akan wannan, da na ciki da na waje. To Allah, da na cikin da na wajen, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka gadar musu da bala'i, Allah ka firgita su. Allah, duk wanda yake da sa hannu wajen wahalar da talakan Najeriya, Allah ka hana shi bacci duk inda yake, Allah ka firgita shi duk inda yake, Allah ka gadar masa da masifar da ba zai iya mata ba. Allah, yanda suka samu a damuwa, Allah ka takura musu, Allah ka takura musu, Allah ka matsanta musu. Kar wani ya damu, dan Allah kowa ya baccin sa. Yau me a ciki? Mutuwar ma farar ɗaya ba daɗi ne da ita ba, ka san ka mutu ba. Me wani abin tashin hankali? Qalu wa mal fa'alu? Sai suka ce, ya ma'aikin Allah, me ake cewa kyakkyawan fata? Qala kalimatun salihatun yasma'uha ahadukum. Ita ce kalma wacce take nagartacciya mai ban ƙaye, wanda ɗaya ku zai jita daga wajen waninsa kenan. Kamar yanzu in ce, kai, ina sa ran kai fa mai kuɗi za a yi nan gaba. Kaga wannan kyakkyawan mai fata ne, ita ce kalma mai daɗi. Ko wana insha Allah kai ɗan aljanna ne. Shine manzo Allah ya ce kyakkyawan fata yana burge ni, ko kai kai wa kanka kyakkyawan buri da fata. Ni da kuke gani ana sa ran in Allah ya yarda shahada zan samu. Kaga wannan kyakkyawan fata ne. Shine wa yu'jibunul fa'alu wa mal fa'alu? Qala kalimatun salihatun yasma'uha ahadukum. Ina ba ta fahimci wannan. To shine ma'anar wannan hadisin. Babun da yake magana fadlu man lam yatatayyar, falalar mutumin da baya canfi. Haddasana Hajjaj wa Adam qala haddasana Hammad ibn Salama an Asim an Zirr an Abdullah ibn Mas'ud عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يتي عرضت علي الأمم بالمواسم الأيام الحج، بالمواسم أيام الحج. من ذا الله عرضت علي الأمم، أم بجرو من دا الأمة الأمتية، tun daga kan al'ummarsa har zuwa ragowar al'ummar annabawa, bil mawasimi ayyamal hajj, ayyamal hajji, a lokacin ayyukan aikin hajji. Malamai suka ce a mafarki, wata ruwaya ma ta nuna hakan ne kenan, a mafarki a kwanakin aikin hajji manzan Allah ya yi mafarki aka bujiro masa da al'ummatayya, me zai faru da sura na gobe kiyama. Ina ba ta fahimci wannan. Lokacin annabi ya fita aikin hajji, nan bacci ya same shi, ya kuma yi wannan mafarkin. Fa ajabani kathratu ummati, manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske ya bani mamaki yawan da al'ummata take da shi. Qad mala'u as-sahala wal jabal, sun cika tudu da duwatsu, duk wani fili da kwari da tudu duk al'umma ta ce sun samu ko ina. Qalu, sai aka ce, ya Muhammad, ya annabi Muhammad, aradita, ka yadda? Qala na'am, na yadda. Mana annabi ya ga yawan al'umma da yawan mabiya da yawan masoya. Rabbi, ya Ubangiji. Qala inna ma'a ha'ula'i 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. A cikin wa'annan mutanen akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba tare da an musu hisabi ba. A wata ruwayar a duk tare da mutum ɗaya kuma akwai wata mutum 70,000 ɗin. To fa a cikin mu wannan fa yake me tashin hankali? Sai dai aqidar musussuka kake, baka yadda da hadisin annabi ba, kaga baka cikin wannan bonanza. Kaga ɗaba'an musussuka baya cikin nan wallahi, ko rantsewa ka in dai bai tuba ba baya ciki, dan bai yadda ba. Ka fahimta? Kuma wallahi tallahi Donald Trump baya ciki, sai in musulunta ya in yana da rabo. Ina ba ta fahimci wannan. To mu da muke da wa'annan maganganun, kai me damuwarka? Kunga mu dinga imani da abin da muke karanta, kuma mu dinga aiki da abin da muke karanta, za mu zauna lafiya. Ba wani abu da zai ɗaga maka hankali.
Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Kun yadda? To me abin tashin hankali? Kaje kai baccinka. Shi yasa abubuwa da yawa za su bujuro mana na tashin hankali, sai mutane idan suka zo sai su dinga mamakin waya suka ganka garau, ba ma kai wata damuwa. Wanda ya zo maka da maganar ma ya fi ka shiga tashin hankali. A'a, kana da wasu ayoyi ne da hadisai da suke kwantar ma da hankali. Allah ba zai yaudare ka ba. Wanda ya zo yi wannan bayanin fa Annabi Muhammadu ne, abadan baka isa ya gaya maka wasa ba. Wanda yake wannan bayanin waye? Annabi Muhammad. Kai ka isa annabi ya maka wasa? Na rantse da girman Allah, annabi bai taɓa faɗar maganar da ta inganta na shakka a kanta ba. Don ma ba zan ba ku satar amsa ba ne, amma da na gaya muku wata maganarsa na gasgata ne kuɗi. Wallahi tallahi, wallahi wata maganarsa ce na gasgata sa ne kuɗi, ban taɓa rasa kuɗi ba kuma. Alhamdulillah, zalika fadlullahi. Tun daga lokacin wallahi ban taɓa rasa kuɗi ba, alhamdulillah. Ba alfahari ne ba, amma ni a wadace nake. Allah kuma na gode ma. A ba zan gaya muku ba na. Wa humul ladhina la yastarquna, su wa'annan mutanen su ne wa'anda ba sa ruqya. Ba dan yin ruqya din laifi ba ne idan lalura ko dalili ya kama, amma su imaninsu ya kai ba ma sa buƙatar ta, sun haƙura da ita, sun tunkari Allah. Akwai mutanen da aka yi a baya ko magani ba sa sha, duk irin yadda ciwo zai ci su kawai Allah ya sun yadda Allah zai warkar da ciwon. Shi yasa daga cikin hanyar da Yahudawa suka bi suka fasa mu, duk suka dinga aiko mana da magungunan magani. Duk maganin da ka ɗauka sai an ce maka side effect. Wala kashe mu suka yi ba. Kusan dukkanin mu nan ba muna da ulcer, ciwuka iri daban-daban, wanda a da ciwo da kansa yake warkewa, baka sha komai ma za ka iya warkewa. Saboda bayani daidai mai tsayi, amma yadda Allah ya yi jikin ɗan adam da garkuwar da Allah ya sa a jikin ɗan adam, wallahi tallahi ɗan adam zai iya warkewa shi a karan kansa. Shi sa ka ji wannan bayanin. Kuma akwai abinciccikanmu da muke ci na da lafiyayyu wanda ba a sa musu wannan la'anannen takin ba, saboda takin da ake sawa na daɗin shine mai kyau kafin zuwan manuwa da fertilizer da wani iskancin banza da aka shigo da shi. Zaƙin abincin da garɗin abincin da lafiyar abincin ba ɗaya ba ne. Hatta tukwanenmu na girki sai da Bature ya canja, ya sanya mana wanda suke ɗauke da acid ɗin da iron ɗin da yake cutar da abincin, ya rage mai kima, ya rage man lafiya. Duk muke ci, muka zama sakaka, ba ma iya canza komai. Tukunyar ƙasa da talle na miya da aka yi amfani da shi, wanda mu mun ci abinci alhamdulillah a cikinsa, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a iya yin tuwo ya kwana 7 bai lalace ba, saboda albarkacin alaƙar tukunyar da abin da aka dafa a ciki. Ita tukunyar daga ƙasa aka sana'anta ta, abincin daga ƙasa Allah ya fitar mana da shi, da haka suna da alaƙa. Yanzu sai aka ce ku yi alaƙa da ƙarfe, ƙarfe ya kwaɗe abincin, ya dake shi, ya zuba masa iron, daga an samu 2 hours, 3 hours sai abinci ya fara bugawa. Ita ce fa rayuwar da muke ciki. Gazwatul fikir ne, sai da fa Bature ya kassara mu sannan ya fara takalan mu fada. Ƙarfin da mutanen yanzu mu muke da shi shine ƙarfin da kakanninmu suke da shi. Iyayenmu da kakanninmu ƙarfin da suke da shi shine ƙarfin yau da muke da shi. Yanzu nan galibi mutane mace ɗaya suke iya riƙewa, mace biyu. Allah zai ce ka auri mata huɗu ne, ya san ba za ka iya da su ba. Amma haka ji mutum, ni mace ɗaya ta ishe ni. An kasara ka ai, an kasara ka ai. Ba dole ka dinga ganin ɗayan mata yi yawa ba. Amma a yadda Allah ya yi lafiyar mazaje na gaskiya, mace hudun ma sai an haɗa da ƙwarƙwara. Amma yaushe duk ka riga ka sha maganin asibiti, ka ba kushe asibiti nake gaba ɗaya ba, kar ka kisha ka je ka mutu, imanin naka ba irin na daɗin ba ne ba. Kuma an riga an kawo ka wannan gwadaban, ka sha abinka, Allah ya sauke, amma dai ka san me kake wannan. Yan China ba sha suka fi mu lafiya ba, da yan North Korea ɗin nan. Yanzu idan ka ga abin da yan North Korea suke magani da shi, ba wannan magungunan, ba su yadda su magani da ba da abin da asalin habal ne na asali na gargajiya, ba su yadda ba. Duk abin da za su baka ka sha, sai dai su baka habal, ba za su taɓa yadda su baka wani abu wanda yake ɗauke da wani abun banza ba. Da wasu 'yan ƙarafuna da wasu allurai da su suke magani.
Yanzu akwai wata allura da 'yan North Korea suke yi. A America ana allura, amma dala 2,000 suke yin ta. Wata allura ce, ko ciwon hauka kake, nan za su danne makogaranka, su zira ta, ka ɗauke wuta haka, sai ka dawo, sai su zira wani magani na gargajiya ne maganin. Ko hauka kake aka yi ma wannan allura su baka sai ka warke. Da shi suke gyara mai paralyze. Amma yanzu kawai ka zo, kwai da kake ci chemical ne, kaza da kake ci buloras ne, saboda kai ka fi damuwa da yawan tsoka a bakinka. Duka cuta muke ci muke rayuwa, duka cuta muke ci muke rayuwa. Wallahi akwai matsala fa jama'a. In aka ce za a buɗe aiki abubuwa da yawa, wallahi za ka ga wasu da dai damuwa gaskiya, da dai damuwa. Amma da me abincin mu kawai yanzu an ɗora ka akan Indomie, ko saboda gaggawa Indomie. Ba ruwana fa da kamfanin Indomie, ba ruwana da ku. Yawwa, kawai baɗanin Indomie ko an ɗora mutane akan irin wannan abincin. Wata taliya zoɓoɓuwa haka haka, duk waye duk abincinka mu da za ka tashi ka ci abincinka da yamma ka ci tuwo, ko da safe in ka tashi me ka yi ɗumaman tuwonka ka ci garau, kuma ka ci gaba da sha'aninka, ka nemi ɗan hatsinka, koko da ƙosai da kunu, kunu ka sha, yana buɗe hanji kuma ya baka ƙarfi, ka je ka yi ayyukanka ka dawo. In ka dawo gida ka zo ka tarar da wani abinci da za a sarrafa kamar dahuwa. Waye san dahuwa? Gero da wake ko a dafa a ci. Yanzu wannan dahuwa ɗin da ake magana fa, mace mai ciki da ta san amfaninsa ba yanda za a yi ba ta dinga cinsa ba. Amma 'yan matan nan yanzu da za ka aura, da sai yarinya ta zo sai ta ce to ka siyo mata mixture, za ta dinga yi maka cake. Yan gari ya waye, wai ku yan turawa ne, sai ta zo da ɗan wani cake. Ai ƙarya kike, ni da safe kika min cake wallahi. Cake ba ko ba shi ba ne, wai happy birthday. Ka Allah ya sauke. Muna ruwa ba, Allah ya sauke. Wa humul ladhina la yastarquna wa la yaktawuna, ba sa lalas. Lalas shine a saka ƙarfe ko wani abu a soki jambada da shi sai ya tsiyaye, kamar irin yanka bayan jaki da ake wajen kusa dab da kasansa ake yin sa wani ƙarfe yanka shi, shine lalas. To su da akwai kurajen da idan suka fito wa mutum, wannan karfen za a sa sai a yi maka lalas. Sakiya ake cewa da Hausa ko sakiya. To wannan ba sa sakiya. Wala yatatayyaruna, ba sa yin camfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, suna dogaro ne zuwa ga ubangijinsu. Qala Ukashatu, wanda ake cewa Ukasha wani sahabi ne, ya ce fada'ullaha an yaj'alani minhum, ya manzan Allah ka roƙa min Allah ya sanya ni daga cikin su. Qala, sai Allah annabi ya ce Allahumma ja'alhu minhu, Allah sanya Ukasha daga cikin su. Ina fata an bayyana wannan. A wata ruwayar annabi ya ce anta minhum, kai kana cikin su ɗin. Wato wannan yana nuna maka irin nukiliyar da muke da ita. Nan take ba ya roƙi a sa shi, nan take annabi ya roƙa masa, nan take Allah ya turo an saka shi a ciki. Akwai duk duniya mai wannan nukiliyar sama da mu, mu da muke da mala'iku? Akwai mai saurin mala'ika ne? In ka je hobam ɗin naka, mala'ika ba zai mayar da shi kanka ba? Ko in muka nemi agajin Allah muka ce Allah in an turo nukiliyar, sa mala'ika Jibril ya hura ta kawai ta koma can. Ku harba kuma ku ne zai tashe ku ya tashi da ku. Ku kuka shekara da shekaru kuna tanadin bala'i, mu kuma da yake alkhairi muka tanada, kawai Allah za mu daga hannu mu ce Allah mu marayinka ne, masu rauni ne, bayinka ne, ba za mu iya kamai ba. Allah kai ne ƙarfinmu. Allah wa'yancan da za su yi faɗa da mu suna bacci, suna munshari, suna shan giya su bugu. Allah baka bacci. Allah duk ta inda za su yi makirci Allah kana gani. Allah karama mana, mu ba za mu iya ba. Allah ka ƙyale mu, ba mu gaji da yi maka sallah ba, muna so mu ci gaba da sallah. Su kuma ba sa sallah, tsinannu ne. Allah ai ka sani. Allah ka raya mai sallah, ka tsine wa mara sallah, ka dammara shi, ko ga me zai faru. Salon addu'a wanne ne ba mu iya ba? Ƙarya kuke yi, tsinannu, ba yadda za ku yi da mu wallahi. Kuma wani arne ne fa fasto ya haɗa wannan musibar shi kaɗai. Ya zo ya kaɗa gangar bala'i. Yana tura saƙon fa ƙasa da 24 hours, wai har Donald Trump ya gani, kuma ya tashi ya fara wona mu wai an saboda ƙarya fa Donald Trump yake, su ba duk abin da muke ba suna gani fa. Ƴan leƙen asirin ƙasa wanne ne ba su da shi a duk duniya 'yan Amerika? Yana nufin bai san cewa musulmi ake kashewa ba, ƙarya yake. Yana nufin bai san haka ba. Munafiki ya sani. Wallahi tallahi ya sani. Duk abin da suke suna sane, Kawai iskanci ne. An zo daidai lokacin da suke ganin kwarar su rushe na rushewa, su zo su ɗauki duk abin da za su ɗauka dare ɗaya. Shine abin da suke so su yi wa 'yan Najeriya. Mu kuma matsalar shine ba tsoron mutuwa muke ba wallahi. Kai baka isa ba, Donald Trump. Ba gani ɗan ƙarami ba anan na ce Allah ya tsine maka albarka. Me za ka yi in ka fasa? Allah ya tsine ma. Ne wa yake tsoron ya mutu? Kai ne kake tsoron ka mutu, tsinanne. Allah ya Allah, da Donald Trump da zuciyar Donald Trump, Allah ka haɗa shi da bala'in ciwon da ba zai iya ba. Allah ka sa masa ciwon kansa. Wallahi ba ma tsoron ka wallahi. Kai, wa muke tsoro? Wanda yake da Allah wa zai ji tsoro? Wanda suka ɗan tara abubuwa suka yawa yanzu suna nan a tsorace wallahi. Amma mu normal wallahi. Allah, ai shortcut ne ko waye ki son shortcut? Wallahi ba na tsoron wannan abun. Tsoronsa ɗaya shine in sun zo sun yi wannan ɗin, sun san cewa suna da abu guda ɗaya, munafukai a cikinmu. Ka fahimta? Amma wa zai zo tsoron Donald Trump? To yanzu musussuka ya je ya jajibo shugabannin kan, za a haɗa kai za a yi. To ga 'yan kan ɗin nan sun fita sun ce ƙarya ne, sun ma zuga shugabansu na duniya ya zo ya murƙushe ku. To yanzu sai ka tafi ka je ka haɗu da Bush ka ce kai masa mubaya. Dama abu ɗaya ne, arne ne ya yi wa arne mubaya, abu ɗaya ne wallah. Arne ya yi wa arne mai mubaya, a shi kenan. Abin takaicinmu shine wawayen da kake zuwa ka gaya magana. Mu shine abin takaicinmu wallahi, shine abin takaicinmu. Amma kai dama kana da manfa'ar ka kuma akan ta kake, akan ta kake. Amma ba haka ba, kun ga wato ahli sunna dole ne sai kun ƙara dagewa wallahi. Duk tsana akan ku take, duk tsana akan ku take. Kuma ba ni dalili bane, gaskiyar da kuke kai ne, ba za kuma mu canja daga gare ta ba wallahi. Fada'ullaha an yaj'alani, haka ne ko? An yaj'alani minhum. Qala allahumma ja'alhu minhum ko? Faqala rajulun akhar ud'u Allah yaj'alani minhum. Ya ma'aikin Allah, ni ma ka roki Allah ya sa ni a ciki. Qala, sai annabi ya ce sabaqaka biha Ukashatu, Ukasha ya riga ka. Ina ba za mu fahimci wannan. Wannan kuma zalika fadlullahi yu'tihi. Ba lalle bane duk abin da wani ya nema ya samu, kai kuma ni ka nema ka samu ne nan take, sai ka je ka dage da aiki. Wannan ba wani abin damuwa bane ba, haka duniya take. Da ka nema abu ka samu. Lafazin la yastarquna ay la yatlubuna min al-akharin an yarquhum. Wasu malaman suka ce ba sa neman wani ya musu ruqiya, sai dai su yi wa kansu. Wasu suka ce a kwata kwata ne ma ba sa yi, ba sa yi kwata kwata ba sa yi. La yaktawuna ay la yahriquna juludahum bi hadidatin aw bi dawa'in mu'taqidina ash-shafa'a fi kayyin ka ahli al-jahiliyya. Shine ba sa amfani da wani ƙarfe kamar yadda na faɗa ko sisakiya da ko kudan neman magani, suna tsammanin cewa hakan ne zai warkar da su, kamar yadda ake yin hakan tun a jahiliya. Allah ya kare mu ya tsare mu. To a taƙaice dai aka ce suna yin me? Na suna dogaro da wa? Ga Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan duk wani mumini zuwa ga wa yake mai da dogaransa? Zuwa ga Allah. Kawai ka dogara ga Allah, ka zauna da ka zauna lafiya. Wannan gaba tana da amfani cewa sabaqaka biha Ukasha. Wannan ya nuna maka cewa Ukasha a cikin sahabban annabi ya riga ya tsira, yayi me? Ya rabauta. Allah ka samu daga cikin wanda za su rabauta. Shi kuma wannan da ya ce a yi masa, sai aka ce a'a. Kamar annabi yana koya masa ladabin tambaya ne. In waninka ya tambayi abu, yanzu ya za a yi kai ma ka tashi ka ce dalle haka kake so? To wani ma sai ya miƙe, wani ma sai ya miƙe, ko ba haka bane ba? Da haka shikenan. Imam an-Nawawi yake cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam alima bil wahyi annahu yujabu fi Ukasha wa la yaqu zalika fi haqqi ghairihi. Annabi an sanar da shi ta hanyar wahayi cewa Ukasha lalle yana cikin waɗannan mutanen, kuma an amsa masa wannan addu'ar, amma waninsa ba zai samu wannan ba, sai dai ya je ya aiki kawai. Ina fata an fahimci wannan. Fa inna ma'a ha'ula'i 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Haka wasu daga cikin malamai suka faɗa.
Waja'a fi sahihi Muslim, kamar yadda na faɗa tun a karatu, 70,000 ma'a kulli wahidin minhum 70,000. Haka ne ko? Ai na faɗi wannan tun a cikin karatu. To wannan shine hadisi ne a cikin sahih Muslim. Babun da zai magana akan at-tiyaratu min aljin, ko shamfi tare da aljani. Shi ma aikin banza ne, duka bai inganta ba, ba shi da wata fa'ida canfi tare da aljani. حدثنا إسماعيل قال حدثني ابن أبي زناد عن علقمة عن أمه عن عائشة أنها كانت تؤتى الصبيان إذا ولدوا. أنا زوا ودنا عائشة شيني تؤتى بالصبيان، أنا زوا متى جاليلي إذا ولدوا، إذا أكا هيفيسو، fatad'u lahum bil barakati, ta yi musu addu'ar cewa Allah ya sa musu albarka, ko a matsayinta na matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zauna da Annabi, musamman ma matarsa, ai kai ka san ba sai an gaya maka ba, tana kunshe da albarka mai yawa, ko ba haka ba? Kaga suna na Aisha duka waliyai ne, dukkan su waliyai ne, matan Annabi kaf ɗin su waliyai ne, kuma iyaye ne ga mu'minai. Duk wacce ka samu ta ma addu'a, insha Allah wa Allah zai amsa, ko ta sa ma albarka, ta ce Allah ya maka albarka. Kun fahimta? Kuma salihai, kuma bayin Allah, zaɓarsa Allah yi. Wacce Allah zai zaɓe ta ta zama matar Annabi ba fa ƙaramar magana ba ce. Ka je ka yi nazari ka gani. Matar Annabi fa, wacce za ta dafa Annabi abinci ya ci, su zauna tare su hira, ta ɗebe wa Annabi kewa, salawatu rabbi wa salamu alai. Subhanallah, girman da falalar ba ƙanƙanuwa ba ce, ba ƙanƙanuwa ba ce. Musamman ma kuma irin na Aisha da san da yake mata na musamman ne. To ka gani? To daka wannan su ne asalin waliyai. Amma ka je wani mutum, ai Allah dai sauke. Fa'utiyat bisabiyin, rannan sai aka zo mata da wani yaro, fa zahabat tad'u wisadahu, sai ta zamto wato abin shimfiɗar da aka kawo yaron za ta ajiye shi. Fa'iza ta hata ra'asihi Musa, a ƙarƙashin abin shimfiɗar da aka kawo jinjirin da za ta ajiye ta ɗau yaron, sai ta ga aska. Musa shine wa? Aska. Ai ba larabci ba ne shi ma, kamar yadda Imamul Qurtubi ko Imamul Tabari, ɗayan biyu, ya jero su gaba ɗaya, ya ce Musa shi ma kansa yaren ba larabci ba ne ba, amma dai Laraba suna a kalmar suna amfani da ita. Ina ba ta bayyana wannan Musa ɗin. Musa ko? Su Musa dai da ka sani sunan annabin Allah, aska yake nufi. Ina ba ta bayyana wannan. Yawwa. Fasa'alathum anil Musa, sai na Aisha ta ce, to wannan askar da nake gani mecece ne ya kawo ta cikin shimfiɗar yaro jinjiri? Qalu naj'aluha min aljin, muna ajiye ta ne saboda idan aka ajiye wukar a ƙarƙashin shimfiɗar jinjiri, aljani bai isa ya zo ya same shi ba. Kaga shanfi ne, muna ajiye ta ne. Fa akhazatil Musa faramat biha. To kun ji yanda sunna take aiki kullum. Nana Aisha tana ɗaukan wannan aska sai ta jifa da ita. Haka sunna take yi. Da ta zo sai ta ɗau bid'a ta jefar da ita, ta ɗau shirka ta jefar da ita. Shine sunna ɗin aiki. Idan ka zo ka sa laya wacce aka ta ƙunshi kulakusai da kulumbutai da ahli sunna gani, sai ya tsinka ya ce wannan ba abin da za ta ƙara ma sai rauni. Haka Annabi yayi. Ba abin da za ta ƙara ma sai rauni, ba wai ta kare ka ba, rauni ne. Ina ba ta bayanci wannan, rauni ne za ta ƙara ma. To wannan maganganun ne fa ba a so mu ahli sunna mu dinga faɗa, shine faɗan da ake da mu. Ka duba girman Allah, yanzu na Aisha ta tambayi shawarar wani metai, fa akhazatil Musa, sai ta ɗau askar metai, faramat biha. Yanzu asali za a iya ajiye wannan askar ai wa yaro aski ta amfanar da shi, ko a yanka wani da ita, amma yanzu tunda an zo da ita da wani abu da aka alakanta shi da addini da ƙarya, so yanzu so ake a nuna mutane wannan abin ƙarya ne, shine aka yi jifa da shi, aka yi watsi ma da shi. Wani hadhum anha, Kuma ta hane su daga wannan abin, ta ce ba daidai ba ne. Wa qalat, sai ta ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, inna Rasulallahi kana yakrahu tiyarata. Ta ce annabi ya kyamaci irin wannan abin na canfi, wa yubghiduha, kuma ya yana ya bayan to mu ɗauka yakrahu yana kyamata, wa yubghiduha yana fushi da haka. Wa kana Aisha tanha anha, kuma Nana Aisha bata gushe ba tana hana irin wannan aikin. Wannan isnadin na hadisin yana da ɗan rauni, Allah ya kare mai tsare mu. Babun da zai magana alfa'alu, kyakkyawan fata. Haddasana Muslimun qala haddasana Hisham qala haddasana Qatadatu an Anas an annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya ce la adwa wala tiyara wa yu'jibuni alfa'alu salihu alkalimatu tul hasanatu. Ƙarfe nawa yanzu? Nawa? A muna da ragowar lokaci ko shek? Ƙarfe nawa ne? Lokaci yayi? To muna gama wannan hadisin sai mu tsaya. Ko wannan babin dai ko wannan hadisin ko? Insha Allah. Na ɗauka muna kaiwa 8 ko a karatunmu ne na jambu na 8 ko? Na? Lokacin ya ja ko? To sai ku dinga sanar da ni, da Allah ku daina shiru, ku dinga sanar da ni. Da lokaci yayi a sanar da ni, ni ma ina gajiya fa. Na? Eh, gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri. La adwa, babu yaduwar cuta. Wasu suka ce a ana samun yaduwar cuta a zahiri, tasirinta baya faruwa sai da izinin Allah. Ina ba ta binci wannan shine la adwa wala tiyara, canfi ma babu shi, aikin banza ne. Wa yu'jibuni alfa'alu salihu, annabi ya ce abin da yafi burge ni kyakkyawan fata managarci mai nagarta. Menene kyakkyawan fata? Alkalimatul hasanatu, shine kalmar da take mai kyau da ɗayan ku zai burace ta ko ya fatanta zuwa ga mutane. An gane wannan ko? To wannan hadisi malamai sun yi magana akan yaduwar cuta, shin akwai ko babu? Wasu da yawa malamai sun ce wasu hadisai annabi ya nuna cewa akwai yaduwar cuta, kuma nan ya ce ba yaduwar cuta. Suka ce ya za a haɗa tsakanin hadisan guda biyu kenan? To su ne malamai sai suka yi ƙoƙari. Barin ba da misali. Annaba a wani hadisi ya ce akan annoba, iza waqa'a bi ardin wa antum fiha fala takhrujuna minha. Idan annoba ta faru a gari, kuna cikin garin kar ku fita ko? Idan kuma ba ku shigo ba kada ku yi me? Suka ce me ake jin tsoro? Kar ka kamu da me? Kaga wannan ya nuna akwai me? Yaduwar cuta. Kamar hadisin da annabi ya ce firra minal majzumi firaraka minal asadi, ka guji mai cutar kuturta irin yadda kake in ka ga zaki zaka take da gudu. Me ake gudu? Kada ya shafa ma. Haka ne ko? To idan aka kalli zahirin wannan hadisin ya nuna akwai mai yaduwar cuta. Suka ce to me annabi yake nufi a wancan hadisin? Lafazin la adwa, suka ce ai la adwa fa'ilatun bi zatiha. Shi ciwon da yake yaduwan, abin da ake korewa shine a karan kan ciwon bai isa in tasiri a tare da waninsa ba. Sai me? Illa bi mashi'atillah, sai in Allah ne ya yadda. Da haka so da yawa za ga wani lokacin da ake wannan ciwon idan ya shiga asibiti bai sa gilas ba, bai sa, kuma shi bai tasiri a kansa kuma bai kamu ba. Ina ba ta bayyana wannan. Da haka tasirin baya faruwa sai da izinin wa? Shine kawai yanda zaka fassara hadisin. Allah ya amsa mana. Kuma a ƙarshe annabi ya ce wa yu'jibuni alfa'alu as-salihu, kyakkyawan fata mana garshi yana burge annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na ƙarshe, ina jin ababun ko. Qala al-imam al-bukhari rahimahullah, حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا ابن مبارك عن يحيى بن أبي كثير، هكذا يقول، عن يحيى بن أبي كثير قال حدثني جثة التميمي أن أباه أخبره أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول، النبي ياتي: لا شيء في الحام، لا شيء في الهام. Ba wani komai da mujiya ta kunsa, aikin banza ne. An san mujiya? Ba ana cewa idan ta zo kwanan gidanku ta dare sai wani ya mutu a unguwar ba? Ko in ta kuka da daddare ka ji, to wani a gidanku zai mutu. In ka ji mujiya dubu ta kuka so dubu, ƙaryar banza ce. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, shekara kamar 8, 7, mujiya ta hau kan kwanan gidana da daddare, na dawo tsakar dare na ganta, ta ganni na ganta, ta tashi fu a nan Kuntau. Kuma ba wanda ya mutu a gidana, ni ma ban mutu ba kuma. Da haka in ka ga mujiya ka ga banza, in kana da wani ice ka kwabte shegiya ka gashe ta, amma kakka ci. Da haka kar ka je ka ga mujiya ka fara fitsari a wanda wani zai mutu a gidanku, ko akalla ka ce kai ne za ka mutu. Ai annabi ya ce la shay'a fil ham. Yanzu wa ya kamata ka gasgata? Ka ƙaryata me? Camfinka. Ka gasgata annabi, ka ƙaryata camfinka. Annabi ya ce la shay'a fil me? Duk wani abu da ake faɗa wai mujiya mujiya, ƙarya ne. Ko a ce in ka ga mujiya za ka mutu. Wasu suka ce wai idan ka taka agwagwa sai ka yi talaucin tsiya, wai saboda tana da wani ƙashi mai suna ƙashin mundiriki. Duk ƙarya ne wallahi. In tsautsayi ya sa ka kaɗe agwagwa, kai tafiyarka kawai, ka nemi mai ita ka biya shi. In ya ce ya bai ma, ka ƙara gaba ka je kai bacci. Ba ma kaɗe ta ba, wasu yanka ta suke su soye su cinye, mai ifaru da su? Yanzu tsakanin kai da ka kaɗe ta da wanda ya cinye naman ta, wa ya fi cancanta ita talauci? Kawai haka kawai ana so ka bar nama, duk irin yadda agwagwa ta haɗa tsoka a haramta maka. Duk da ni dai bata burge ni. Wai me yasa mutane tun da wannan camfin ne ba mutane suka ɗan tsana agwagwa ma wallahi. Za ka ji wani ya ce ƙazama ce, ƙarya ne, duk tsoron ƙashin mundiriki ake yi. La shay'a fil ham. Me alham? Mujiya. An bayyanta? Zaka duk ƙarya ne abin da ake faɗa akan mujiya. An gane ko? Wa asdaqu tiyarati, kai mafi gaskiyar camfi inda da akwai shi shine alfa'alu, kyakkyawan fata. Shi kuma ba camfin ba ne ba, fata ne mai kyau, fata ne na gari, kalma ce mai daɗi. Wala ainu haqqun, annabi ya ce to ku shiga taitayin ku a nan. Shi kuma al'ainu kambun baka haqqun, wani yana da shi, asalinsa baiwa ne, amma mutane ba sani ba. In ka faɗo abu ya zo ya auku. Shi yasa kar ka dinga fitowa daga gida ba kai zikirin safiya da marace ba. Ka fahimta? Da haka manzo Allah kuma ya koyar da mu a sunna, dan shi al'ainu din ba maita ba ne, baiwa ce, baiwa ce, ku ji da kyau, ba maita bace, mecece? Sai dai wani bai san yana da ita ba sai ya tabarna bai sani ba. Shi yasa sai sunna, kai wato sunna, sunna da daɗi. Sai sunna sai ta koya ma idan ka ga abu kawai ka sa masa albarka. An zauna lafiya ko ba a zauna ba? Kaga yanzu ko da kana da al'ain, kaga wayar mutum ka ce wannan wayar taka ka ba hankali kar ta faɗi. To wallahi kana gaba sai ta faɗa kuma akan dutse ta tarwatse ta ci zikirin wani ne ya maka al'ainu. Amma da cewa kai Allah ya wannan wayar taka albarka, sai ta daɗe tana aiki. To gudun kar yana da al'ainin ya zo ya faɗa aibin, ka bayyance ni ko, ya zo kuma ya tasiri, sai aka koya maka addu'ar da za ka yi don kai maganin al'ainu ɗin. Ko da yana da shi in ya maka sai ya zama a banza. Kun ji ɗaya? Shi yasa muka samu annabi yana ɗaukan Alhassan wal Husayn yana musu wannan addu'a, u'idhukuma bi kalimatin lahil me ya ce a gaba? Wa min kulli ainin, shikenan. Wa min kulli ainin, kaga haka annabi yake musu addu'a dan su samu protection da kariya daga nan. Mu ba ku gane da kyau, kariyarmu da protection ɗinmu ba bindiga ba ne, kalimati ne a cikin addininmu. Ba laifi idan mun yi tanadi, amma galibin babban tanadinmu mu a kalmomi ne.
Wannan Ƙur'anin da kake karantawa, subhanallah, ha abubuwan da yake ciki akwai ban mamaki ba. Wannan hadisan da kake karantawa, kalmomin mu su ne mashinmu, su ne zafinmu. Mu ba a cikinmu musulmai akwai wanda Annabi ya ce in ya rantse da Allah abu sai ya faru, wallahi abin sai ya faru. Ko sama da ƙasa za ta haɗe, in ya ce Allah ya abu sai an yi. Ba ga Uwaisul Ƙarni ba? Ba ma ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Annabi ya ce in ka gan shi ka ce ma addu'a. Amma wai 'yan bidiya sai suka yi tsalle suka jira suka ce wai nasu ne. Mutum ya haɗu da Sayyidina Umar wai ka ce wai naka ne. Wallahi yan bidiya sun yi tsalle sun dire sun sa shi a cikin yan maulidi. Kaji wanda ya rayu da Sayyidina Umar wai ka sa shi a cikin wai sufi ne nasu. Kai, dan bidiya akwai rudu. To a cikin mu nan kar kai mamaki, a nan masallacin akwai wanda in ya ce wallahi Allah sai kayi kaza kuma Allah yi. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai rantse da Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. To wallahi te Donald Trump muna gaya ma ka shiga hankalinka. Kar mu ce kowa ya fito ya yi baki wallahi. Ya ce wallahi Amerika ƙarshen ki ya zo. Allah na rantse da kai sai ka kawo ƙarshen Amerika, ku sha mamaki. Guda ɗaya, ba mutum ɗaya ya fi duk nukiliyar da kuka tara wallahi. A Saudiya yake, a Najeriya, ƙila ma a Kano yake, ku san inda yake ba. Duk dai inda yake ku sani wallahi ahlus sunna ne. Wallahi dan in baka yi muwafaka da bin annabi ba, baka isa ka kai wannan matsayin ba. Yana nan ba mu san shi ba mu ma, kar ka ɗauka wai barazana ce, ba mu san shi ba. Ta iya yiwuwa ma kai ne da nake faɗa, kai ɗin ma baka sani ba. Ta iya yiwuwa kuma ni ne. Abin ba na Allah ba ne? Ai ban sani ba, na ce kai ne kuma ya zama abin mamaki, balle ni. Ai rabo ne wallahi. Wani yana nan a cikin mu mutum ɗaya ne dal da ya ce wallahi Allah Amerika ta gama yawo wannan karan, ya fushi ya roƙi Allah ya ce Allah wallahi ba zai yi Amerika ta ci gaba da riƙe super power ba, ka kai mata hari ka rusa ta kawai a huta, musulmai su samu kwanciyar hankali. Kawai zai juya ya tafiyarsa. Malami babba, tarihi ya kawo shi, yana cikin littattafan sira. Aka zo ana ta addu'a, zan karanta muku asar ɗin, zan zo da shi. Malamai bana addini na gari da kowa ana ta addu'a, ana ta addu'a. Wani makeri fa mai ziga zigi, makeri. Shi sa ina so ka gane wannan baiwar, wani ne yana nan mutumin arziki bawan Allah, kai raina shi ma kake yi, madfu'un bil abwab. Ba lalle in ka gan shi ka ɗauka wani mutumin arziki ba ne, amma a wurin Allah, Allah ne kaɗai ya san nauyinsa da kimarsa. Ana ta addu'a, ana ta addu'a, bai bato. Ɗaya daga cikin manyan malamai, an idar da sallah, an roƙi ruwa, an daɗe ana roƙon ruwa dai ba a yi ba. Kawai an idar da sallah kamar da azahar, kawai sai ji an buɗe ƙofar masallaci an shigo. Shi kuma yana can ya kamar rakuɓe a wani guri yana karatun na Alƙur'ani. Kawai sai wannan mutum ya shigo, sai sallah raka'a biyu rak. Kawai sai ya ɗaga hannu sama ya ce Allah bayinka sun roƙe ka ruwa, sun roƙe ka ruwa, bayinka sun roƙe ka ruwa, ya Allah ba kai ruwa ba, sun tagayyara kuma ana buƙatar ruwa. Ya ce Allah wallahi sai ka yi ruwa yau. Allahu akbar. Ya ce Allah wallahi na rantse da kai sai ka yi ruwa yau. Wancan malamin yana rakuɓe yana jin yana wannan addu'a, sai ya ce wannan mutum ne yake wa Allah haka, yake cewa wallahi Allah sai ya yi abu. Ya ce sai na yi sauri na ajiye musu dan na zo na gan shi. Ya ce kafin na taso ya tunkaru ƙofa, kafin in zo inda yake ya rufe ƙofa ya fita. Ya ce ina zuwa bakin ƙofa na ga hadari baƙiƙirin, kafin ka ce mai ruwa ne ma ya dawo da ni cikin masallaci. Allah ya saukar da mai ruwan. Ya ce da na bi bayansa sai na gama ashe wani makeri ne, ba kowan kowa ba ne a idan mutane, amma matsayinsa ya kai haka a wajen wa. Ya ce da na mai magana tun da ya gano na gane shi, tun daga ranar ban ƙara ganin shi ba har yau. Ya ɓace, ya bar gurin, ya bar ariyar kenan. Akwai su. Donald Trump, ku masa tarjamar wannan da English language. You are nonsense. Don't you understand?
Ko ya kamata a samu somebody to translate this into English language for this stupid to understand. A masa bayani ya gane mu da yake ƙoƙarin taɓawa ba kan wallasa ba ne, wallahi tallahi. Kun gane, kun gane. To, abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi.